Maza ku ci wa'innan ‘'ya'yana, na kawo muku wannan alawar ne.
Abin da na sani shine kawai, dole ne sai na aure ta domin ceto ta daga Lakan. Maza ku je ku nemo su.
Kaka, mun kasa ganin Pinto da Soni.
Idan kana so 'ya'yanka su rayu daga nan zuwa awa 24, ka dawo min da Punam ita.
Ka saurare ni ranka ya daɗe, amma ba na son rashin adalci. Saboda laifi na rayuwar yara biyu su shiga matsala.
Eh, na sani, amma kun san sharaɗin da yaron can ya kafa mana. Ya ce yana buƙatar ki sannan ya ba da yaran nan.
A yau Fulan Takur zai zo nan ya miƙa wuyansa, tunda shi ne ya ɗauke min Punam ita daga gare ni. Amma a yau ba shi da wani zaɓi sai dai ya dawo min da ita.
Punam? Ina so ki yi wannan abu ne domin iyali.
A'a, Pintu da Soni ba iyalanku bane kawai. Ni ma ba iyalaina bane ba?
Na yi miki alkawari, Punam. Bayan mun dawo da yaran zan zo na cece ki ke ma.
Faɗa min me zai sa kai haka?
A'a, ina nufin ina so ne zan gaya miki.
Ba mu da alaƙa ne shi yasa ba za ka iya min bayani akan komai ba? Na san cewa za ka ceto ni ko da baka faɗa min haka ba.
Idan har wani abu ya same ki, kin san.
Zan sadaukar da rayuwata amma ba akan Lakan ba. Na san ka sosai. Na amince da kai, na san cewa ba za a samu abu mara kyau ba.
Baba, na samu saƙo daga Lakan. Ya ce yana so mu yi musaya a tsakaninmu a can sansanin nan da minti 20 masu zuwa.
Za mu yi duk abin da yake so mu yi. A shirye nake.
Ina ji.
Me hakan yake nufi, Baba?
Ku biyan dukkaninku jarumai ne. Kun je kuna ta tunanin yaran maimakon ku yi tunani a kanku. Yanzu ku bari in yi tunani a kan yarana. Yi haƙuri da na gaya ma haka, ba zan iya wasa da rayuwar Punam ba. Shi ya sa na ɗauko wata a matsayin Punam. Namiji mai kama da Punam.
Amma ranka ya daɗe, idan Lakan ya gano abin da muke shirya cutar da yaran fa.
Dole ne sai mun ɗauki wannan haɗarin.
Baba, wannan ba daidai ba ne.
Har yanzu ni ne Sarki Priyam. Zan iya neman wani ra'ayin naka zuwa nan gaba, amma yanzu ka bar ni na yi tunani a kan abin da yake daidai. To ka yi tunani, idan har aka ce na ƙyale Lakan a yau, to haka wata rana zai ce zai je har cikin gidana ya min barazana da cewa zai kashe ‘'yata Guddi. To ka gaya min, in bashi gidana? Ku dinga tunanin yarana a ranku. Idan na yi tunanin miƙa wuyana ga wannan yaron yau, maƙiyana ba za su ƙara daraja ni ba. Za su riƙa min aiki, amma har abada ba zan iya dawo da mutuncina ba. Kun san cewa ina son Pintu da Suni a cikin raina. Amma idan har yaƙi tsakanin nagarta da mugunta sun buƙaci don a sadaukar da yaran nan, to dole ne mu haƙura mu sadaukar da su.
To na shirya zama mai rashin mutunci a zuciyata kuma zan yi sadaukar wannan.
Kwarai baba, na yadda da kai.
Prem, me isa za ka ce haka ne?
Idan har kika yi tunani kamar talaka, to duk abin da muka shirya hakan daidai ne. Amma babana yana tunani ne kamar sarki, kuma yana kan daidai. Zan tafi tare da kai baba.
Karɓi wannan Priyam. Manjita, alhaki ne a kanka ka kula da sirikata da za ta zo nan gaba.
Eh, ranka ya daɗe. Amma kamar ban ga kowa ba a nan wajen.
Barkanku da zuwa kawu. Ni na san cewa a yau ba za ka samun albarka ba, kuma ni ma ba na buƙata albarkarka. A yau ɗin nan zan tabbatar muku cewa ni ma ina da ƙarfi. Gaskiya zan so ka fito daga cikin motar nan.
Priyam, ka fito tare da ni. Ke kuma ki zauna a cikin motar 'yata.
Ina nufin kowa ne zai fito daga motar, har da Punam.
Lakan zai iya kasancewa a ko'ina, dole ne mu kasance cikin shiri.
Gaya min me kake nema ne kai Priyom? Ka san cewa ba za ku taɓa ganina ba. Ina nan kusa da ku. Ku ce Punam ta fito daga motar.
Ka yi haƙuri, amma ba zan yadda da kai ba Lakan. So nake na ga Soni da Fintu kafin na yi wani abu.
Akwai abin da ka manta ranka ya daɗe, cewa ni ne nake riƙe da damar yanzu. Ba kai ba ne, ni ne zan tsara duk abin da za a yi, kuma dole ka bi umarnina.
Alƙawarin shine za a yi musaya. Dole sai na fara ganin yaran. Daga haka sai in ajiye maka Punam a cikin mota. Idan ba haka ba in juya. Kai, ku zo mu tafi.
Na yadda da haka. Yaran gaba ɗayansu suna cikin wannan mota Ambassador. Ku je, ku kwaso su. Kuma ku tabbatar cewa kun bar Punam a wurin.
Da zarar na samu Soni da Fintu sai ku buɗe wuta.
Eh baba.
Ya yaudare mu.
Kai baka san abin da ka shuka shi zaka girba ba ne? Baka kawo mun Punam nan gurin ba, ta ya kake tunanin ni ma zan kawo su? Hakan yana nufin cewa muna buga wasa ɗaya ne, kuma kai ka ce a irin wannan wasan. Haka ne, don haka mu ci gaba da hakan.
Ya ɓuya a can gurin, mu je mu kamo shi. Dolt? Ina Lakan yake? Ina tambayar ka ina Lakan yake? Ka faɗa min ina Lakan yake?
Ga sha waya.
Murfin na gaskiya ne, kayan ba na gaskiya ba ne. Flam Takur yana son wasa da kai.
Na gaji da wannan Lakan. Ka daina wannan wasan, in ba haka ba.
In ba haka ba me za ka yi?
Zai fi maka kyau ka miƙa wuya, ko kuma na harbe wannan lusarin abokin naka Don.
Mu abokanai ne na tsawon lokaci. Ko ka manta haka ne? Ni ba na ɗaya daga cikin masu miƙa wuya, sai dai ni na sa wasu su miƙa min wuya.
Lakan, ka saurare ni. Ka tuna cewa wannan faɗan tsakanina da kai ne. Gani a nan gurin, in ka isa kai ma ka zo ka fuskance ni. Amma ka cire wannan yaran daga ciki.
Lallai Priyom kana tausaya wa yaran nan. Za ku ɗauki raina fa, amma ku kuke so kan na ɗauki rayukansu. Ka ji ni da kyau, ba tausayi tsakanina da ku. Ni abu ɗaya kawai na sani, ko ku ku kashe ni, ko dai ni in kashe ku.
Lakan!
Na yi alkawarin mallakar Punam ko ta halin ƙaƙa. Amma a yanzu sai na ɗauki mataki a kanku, sakamakon kun ci amanata. Na ɗora bindigata a kansu. Ka shirya jin ihunsu idan na harbe su?
Lakan, kar kai haka!
Maza ku bi su ku kamo su.
Me yasa Lakan ya jefo wannan jakar?
Ina tunanin tana ɗauke da bom ne.
Gaya mun, me yasa nake jin harbin bindiga ne?
Ya fita waje, bara da kirawo shi.
Ranka daɗe, ranka daɗe.
Me ya faru?
Lakan ne. Lakan ne ya jefo wannan jakar.
Dukan ku mazaye ne. Me yasa ba ku kama shi ba to?
Ranka ya daɗe, a lokacin yana kan mashin ne, kafin mai ƙoƙarin kama shi har ya fece.
Marasa amfani kawai. Wannan ai kayan su Finto da Soni ne. Amma na ga Priyam ya tafi can. Naga sun tafi tare shi da baba domin mika Punam ga Lakan, sannan kuma sai su dawo min da yaran. Amma Priyam, kalli. Lakan ya sake aikata wani mummunan abu ne? Amma ai ba gaskiya bane ba hakan ko? Faɗa min man. Priyam, ba ka je ka dawo min da yarana ba? Za ka miƙa Punam ga Lakan, amma ina ‘ya'yana suke? Ina tambaye ka, ka bani amsa ta, Priyam.
Ina ‘ya'yana? Ita kuma me take yi a nan? Ba ka je bane domin kai miƙa ta ga Lakan sannan ka dawo min da ‘ya'yana? Faɗa min wani irin wasa kuka yi ne kai da baba? Ka faɗa min me kuka yi? Ka faɗa min gaskiya abin da kuka yi, Priyom.
Mitilesh yanzu dai. Kar kai haka. Mitilesh, ina baka haƙuri. Pintu da Soni yanzu sun kasance.
Maya, kin ga Fulan Takur ya kashe mana ‘ya'yanmu. Mutumin da ake yabansa, mutumin da ake cewa shi adali ne, mai gaskiya da riƙon amana. Fulan Takur! Mutane suna farin ciki da adalcin da ya yi, amma da farashin rayukan ‘ya'yana. Kalle ku duka, dukkaninku ‘yan amshin shatan Fulan Takur ne. Kalli, ka dube ku, babu wani bambanci da aka samu a tsakaninku a nan. Ka kalli tarin mutanen nan. Dukkaninku sai kun sha wahala akan rayukan ‘ya'yana. Yanzu zan kashe wannan na ɗauki alhakin yin hakan.
Mitilesh, me kake yi haka?
A ƙarƙashin mulkin Priyom Fulan Takur, idan har wannan ta ci gaba da kasancewa a raye, to mutane marasa laifi za su rasa rayukansu. Matsa daga gabana!
Mitilesh, ka dakata!
Na ce ka matsa daga gabana!
Mitilesh, ka bari mana!
Na ce ka bari, na ce ka kauce daga gabana Ba za ka matsa ba kai Priyom!
kai! Ka sauke bindigar
Zuciyarka da adalcinka sun tafi zuwa lahira. Faɗa min wannan fishi kake yi da ‘'ya'yana da har ka bari aka kashe min su. Faɗa min me yasa aka kashe min ‘'ya'yana. Idan har ni ne matsala a rayuwarka, me yasa ni ba za ka kashe ni ba? Me yasa ka kashe min ‘'ya'yana? Faɗa min me matsalarka da su?
Mitilesh.
Baba, mama, muna lafiya, ku zo ku ɗauke mu, ku zo ku ɗauke mu, baba.
Mama, baba, muna nan a zaune muna lafiya, muna nan a tare da kawunmu.
Mama, muna nan tare da kawu Lakan, muna lafiya. Wannan ba kawu Lakan ɗin da muka sani ba ne. Wannan tsoro yake bamu. Eh. Wannan ba irin kawu Lakan ɗinmu ba ne. Wannan mu.
Mama, baba, ku zo ku ɗauke mu, wannan ba irin kawunmu ba ne. Wannan kawun mugu ne.
Baba, ka zo ka fitar da mu, mun gaji. Har yanzu ba ma su ba mu abinci ba.
Baba, baba, ka zo ka ɗauke mu daga nan.
Me ya faru ne naga idanuwanku sun canza, gidan ya zama kamar wata makabarta? Naga kowa a cikin ku kuka yake yi. Haba, abin ai sai ya bani mamaki, ni na da ci wani ne ya mutu a cikin zuri'ar. Na fi so in ga kuna cikin farin ciki. Shin kun ji daɗin kukan? Ku ji daɗin kukan mana. Shi Mitilesh baya kuka. Ni kawai abin da na sani, shi fa namiji ne. Idan dukkan ku kun gama kukan, to mu koma kan batunmu mana. Awa 6 ta wuce a cikin awa 24. Hakan yana nufin idan ku ba ku dawo min da Punam ita ba a cikin awa 18, to ku sani na yi muku alkawari zan kawo ga wasu ƙofar gidan ajiye.
Maya? Maya! Komai sai daidai, Maya. Pinto da Sony ba su ji rauni ba.
Gaskiya ne Maya, ki daure ki ƙarfafa zuciyarki.
Ku saurara! Yanzu zan nuna muku abin da ake nufi adalci na gaskiya. Zan tafi domin na dawo da Sony da Pinto.
A'a Mitilesh, ba za ka iya yin haka ba.
Ban baki! Ina so yanzu ka tuna dangantakar mu. Na ga baka wani damu ba lokacin da 'ya'yana suke can.
Dakata!
Zan harbe ta Furyom. Ba zan ƙara maimaita abin da na faɗa ba. Kada ka kuskura ka hana ni fita. Saboda ba ina tsaye ba ne a nan a matsayin ɗanka. Ina tsaye a matsayin uba ne wanda yake kan hanyar ceto 'ya'yansa.
Tsaya a nan gurin. Idan ka fita da Funan daga gidan nan, na ɗau ma alƙawari sai na yanke jijiyata na mutu.
Me kike yi haka ne? Kin rasa hankalinki ne? Me haka kike yi, Maya? Zan tafi ne fa domin ceto 'ya'yanmu, amma kina goyon bayan su?
Ai ba ta hanyar haka zaka bi ba. Ka yi haƙuri, ba za ka kai Funan ga wancan mugun ba. Idan har ka je ka dawo da yaranmu, to ba zan daina jin kukan Funa a cikin zuciyata ba. Don haka ina baka haƙuri, kar ka yi haka.
Ina tunanin kin haukace ko? Ke kwata-kwata baki damu da 'ya'yanmu ba ko? Ita ba 'yar danginmu ba ce, amma kina damuwa da ita sosai.
Eh, ba zan iya nuna mata bambancin haka ba. Gaskiya ne ba zan iya zaɓar su ba, na ƙyale ta.
Maya, ki yi haƙuri, ba ni da lokacin kallon wannan wasan kwaikwayon. Zan ce na ceto 'ya'yanmu. Idan na dawo zan kai ki asibitin mahaukata. Maya! Maya! Me kika yi haka ne? Wannan ai lusaranci ne. Maza ku kirawo likita.
Yanzu dai lokaci yayi da zan gwada yin wani abu a kai domin kawo ƙarshen rashin mutuncin nan.
Wannan ba abin damuwa ba ne. Za ta warke. Ba da daɗewa ba zan dawo. Zan zo in gaya lafiyar ta take. Hakan yayi?
Eh. Faɗa min me kike so yanzu na yi miki. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, amma ke ba kya taimakawa yanayin. Idan har wani abu ya same ki, ina tabbata miki zan.
Punam, kada ku bar Funan ta je wajen Lakan. Na gaya muku kar ku barta.
Ina gaya miki da zarar an dawo mana da 'ya'yanmu gida lafiya, ba zan damu ba idan wani ya tafi ko kuma in ya je ya dawo.
Kar ku bari. Kada ku yi wani abu, kada ku yi wani abu mai haɗari. Na roƙe ku ku saurare ni. Na rantse ba zan ƙara tambaya ku wani abu ba daga yau. Har abada na yi muku alƙawari kada ku jefa ta a cikin hatsari saboda yaranmu. Kuna ji? Idan har sai an kai musu Punam, zai ƙyale rayuwar yaranmu, to Punam za ta shiga cikin haɗari sosai. Babu wani abu da za mu iya yi a kan shi in dai har ta mutu.
Maya, ki yi haƙuri. Na gode don Punam. Ina yi miki alƙawari. Zan yi dukkan wani abu da zan iya yi domin dawo miki da 'ya'yanki gida lafiya.
Na sani, na yadda ban musa maka ba.
Ki kula da kanki.
Ya ce zai kashe duka su biyu. Ba na so ya kashe min Pintu da Sonita.
Awa 6 ta wuce a cikin awa 18. Idan ba ku dawo min da Punam ita ba a cikin awa 18 da ya rage muku, to na yi alkawari zan kawo muku gawar yaran nan ajiye muku a ƙofar gidan.
A ƙarƙashin mulkin Furiyan Fulan Takur, idan har wannan tana nan a raye, to mutane marasa laifi za su ta rasa rayukansu. Maya!
Priyam, Priyam!
Me ya faru?
Punam!
Me ya same ta?
Anti Bimila ta ce ta ganta ta fita akan mashin.
Ina Punam za ta je a wannan lokacin?
Eh, gani nan ina zuwa. Akwai wani babban matsala da yake faruwa kenan. Ki gaya min me ya kawo ki nan?
Ki saurare ni. Na zo gare ki da wani roƙo. Lakan ya yi garkuwa da Soni da Pintu. Gaba ɗaya gidan ya yi shiru kamar an yi mutuwa. Maya ma a yau ta yi ƙoƙarin ta kashe kanta gaba ɗaya.
Kin san irin matsalolin da ɗana ya shiga kuwa? Ba za su taɓa ƙirguwa ba. Fulan Takur ya mai da mijina tamkar bawa. Kin ga hakan bai dace ba. Kuma yanzu yana so ya aurar da tsohuwar matar da ɗana zai aura ga yaransa. Ya ɗana kike ganin zai ji? Taimaka ki faɗa min wajen wanke tunanin zan je neman taimako. Ki faɗa min, ki faɗa min mana. Manta da wannan kawai. Yanzu me kike so?
Yara ne ƙanana. Ba su san komai akan wannan rikicin da yake faruwa ba. Ki taimaka ki wa Lakan magana. Idan kika masa magana na san zai sake su. Ki taimaka, anti.
To, zan yi. A, zan kira Lakan yanzun nan, tunda yaran nan ba su da wata alaƙa na faɗan nan da ake yi. Idan na faɗa masa, Tabbas na tabbata Lakan zai dawo da yaran. A tsaya, a ina mana ajiye wayata? Ah. Amma abin da yake akwai, ni ma na sha matuƙar wahala sosai. Kin fahimta? Sai an daidaita lissafi ko ba haka ba? To ki gaya min mana, kin yarda da haka? Na faɗa daidai? Me zai hana ki wani abu? Kin ga wa'annan ƙafafun nawa? Eh? Ki zo ki taɓa ƙafafuna ki ƙara faɗa. Shi ne ni kuma zan ce? Na amince. Me kike tunani ne? Ke yanzu ba za ki iya jurewa wulaƙanci ba don ceton rayuwar yaran nan? Ha? Maza ki yi mana. Kina ɗaukar lokaci fa. Na gaya miki ki zo ki durƙusa a kan ƙafafuna. Dole ki taɓa su don in samu nutsuwa a cikin raina. Maza ki zo ki yi.
Punam! Ke baki ji kunyar yin hakan ba? Me kike so ta yi haka?
Ka ce kunya? Maganar kunya kake yi kai da ka tsare mu a cikin gida, kai baka ji kunyan yin haka ba? Tambayar ka nake yi, baka ji kunya ba?
Saurara ki ji. Babban kuskure ne abin da Lakan ya yi na sace ƙananan yara da ya yi. To ina ma zai gudu ya je?
Priyam Takur? Abin bauta ne kaɗai zai iya bambance tsakanin daidai da ba daidai ba. Kalli nan, tunda wannan abin ya shafi ɗana Lakan, na san zuciyarsa ta cika da ƙiyayya kuma na san ba abin da za ku masa. Kai ka san ba za ka iya tsaye da shi ba ko? Shi ne wanda zai iya kashe ku, sai ya kashe ku duka gabaki ɗaya. Kuma shi ba bawa ba ne, ina ka fahimce ni. Ni na gaya ma ɗana ba a haife shi don ya zama bawa kamar mahaifin shi yadda yake muku bauta ba. Shi sai ya zama sarki. Na gaya ma wata ran ɗana sai ya mulki garin Begusarai, ka tsaya ka gani, za ka gani. A ranar ni zan buga ganga kuma in taka rawa in zagaye garin Begusarai, za ka sha kallo, za ka gani, dukkanku za ku sha kallo. Ba za ku iya halaka ɗana ba, ka gane? Wata rana sai ya mulke ku gabaki ɗayanku, na yi ma alƙawarin haka.
Saurara ki ji. Ya kamata ki sani wuta ba ta da wata hanya. Idan har iska ta canza za ta iya ƙone gidanki, kuma ba za ta taɓa iya bambance Priyam ko kuma Lakan ba. Babana yana gaya min a koda yaushe cewa kan na yi ƙoƙarin zama wuta. Don haka ki yi addu'a ga abin bauta. Kada a ce Lakan ne zai zama wannan wutar. Hey, a kullum ke ɗin kina cewa idan mutum bai rasa ƙwarin gwiwarsa ba, to komai zai yi daidai. Faɗa min me yasa ke kika rasa ƙwarin gwiwarki yanzu?
Ka taimaka ka wani abu, Prem. Ka taimaka ka da yaran nan. Muna da sauran awanni 12 ne kawai.
Komai zai yi daidai. Ki taimaka ki daina damuwa. Ki yarda da ni.
Wannan ahalin ko da yaushe sun tsaya tare da ni. Amma a yanzu duk sun shiga cikin matsala saboda ni. Sun shirya su sadaukar da yaransu saboda su cece ni. Kuma ni, me nake yi yanzu?
Ka raba dukiyoyinka har gida biyu. Kana kan haɗa kawunan iyalanka har yanzu Fulan. Amma a ƙarshe da mace ta zo ta haddasa baraka a cikin iyalan gidanka. Ta yaya za a yi ka bar wannan kuskuren Fulan? Ka gaya min menene yasa ka kawo wannan yarinya cikin iyalanmu?
A'a mama.
Kada ka! Wannan babban kuskure ne. Kuma kai ne za ka ɗauki alhakin hakan. Sarkin garin Begusarai ya aikata kuskure. Tun daga ranar da ka yanke auren Funam da Furiyam na ji ba daɗi. Na gaya maka ban ji daɗi ba ko? Amma kuma ai baka saurare ni ba. Haka ne? Idan kana tunanin hakan hukunci ka yanke mai kyau ne, to abin da ka yanke din zai iya tarwatsa ma kan iyalanka. Ai yanzu kana da sauran lokaci Fulan. Har yanzu kana da damar da za ka canza wannan hukuncin naka Fulan.
Ba ƙaramin abu ba ne yake sa ka zama sarki. Idan har sarki ya faɗi magana ba zai canja ba. Kuma kin sani cewa ina matuƙar girmama ki. Na roƙe ki kada ki ƙara tambaya ta abin da ba zan iya yi ba. Mutane za su ce na janye maganata saboda ceton iyalina.
Gaskiya ne, lallai sarki yana da iko, amma ba za ka iya faranta wa kowa ba. Dan kana matsayin sarki ina gaya maka ba za ka iya gamsar da talakawanka 100% ba. Kama je ka fara tunanin yadda za ka dawo da yaran nan cikin gida. Ka taɓa yin tunanin yadda Mitilash da Maya yaya za su ji? Kai dai ka san ba za ka iya kallon fuskokinsu ba.
Amma kin sani ina ƙaunar yarana fiye da komai a duniyan nan. Kuma kin sani zan iya ba da komai nawa domin in dawo da su cikin gidan nan.
To amma idan ka kasa fa, ka yi tunani. Priyam shi da Funam za su yi auren su ne ko da yaran nan sun mutu, ko da sun yi aure ba za su samu rayuwar aure mai kyau ba. To idan kuma har aka basu suka yi aure, to ba za su samu jin daɗi a rayuwar auren ba. Ruhin yaran nan ba zai taɓa barin su rayu cikin jin daɗi ba.
Na gane me kike faɗa amma ki yi haƙuri ba zan iya yin abin da kike so ba. Domin ceton 'ya'yanmu maza da mata dole muna buƙatar mu yi. Ni na shirya domin sadaukar da 'ya'yanmu maza ko su nawa ne.
Amma ba za ka samu komai daga wannan sadaukarwa ba Fulan. Saboda mace guda ɗaya za ka sadaukar da dangantakarka da rayuwarka da kuma 'ya'yanka. To wannan ba sadaukarwa ba ce, kisa ne. Idan har wani abu ya tafi ba daidai ba to ba zan taɓa yafe maka ba. Ita ma Funam ɗin ba zan yafe mata ba.
Ki taimaka ki saurare ni.
A'a, ba mu da buƙatar kashe sa. Za ka iya tafiya.
San dalilin da yasa kake kwance ni.
Me?
Domin na yi gaggawa zuwa gurin Lakan. Tsarin ku ne hakan shine za ku bi ni a baya. Amma ka sani ni ba mahaukaci ba ne.
Ka yi gaskiya, kai ba mahaukaci ba ne. Amma ka san ai kai wawa ne ko? Da kai wannan banzan tunanin da zan yi amfani da wannan tsarin. Ka sani zan sake ka ne kawai, saboda bana buƙatar ka a nan. Ina farin cikin sanar da kai. Lakan yanzu baya raye. Tuntuni na kashe sa.
Ƙarya kake!
Idan har kana so, za ka iya yin wanka a kogin Ganga ka je ka nemo gawarsa. Saboda ya daɗe da mutuwa. Da har na yi tunanin kai ma na tura ka inda na tura shi. Amma sai na yanke shawarar kan nema haka. Saboda kai ɗan uwan Punam ne. Kuma kaga zan aure ta ne. Hakan ba zai dace ba. A ce ƙanwarka tana alhinin mutuwarka a ranar aurenta. Wannan shine dalilin da ya sa na barka ka tafi kawai. Ka sani za a gudanar da bikin sanga gobe da yamma.
Awanni 10 ne suka rage daga lokacin da Lakan ya bayar Manjita.
Lakan ba shi da wani amintacce kamar Dol. Ya ƙi ya faɗa mana inda Lakan yake duk da mun yi mai duka sosai. Saboda haka na gaya mai Lakan ya mutu, shine yasa na sake shi. Mai yiwuwa zai iya komawa inda Lakan yake. Daruga, ina so ka sa ido a kansa.
To ranka ya daɗe.
Na gaya wa Sifahi ya sa ido a kan gidan Lakan sosai. Antireka ita ma za ta taimaka mana wajen samun Lakan.
Kalli nan. Alama ɗaya kawai nake buƙata ta kai mu gurin Lakan.
Hello?
Hello, Punam. Na yi abin da kike so na yi. Na riga na cika alkawarina. Saura ke ma ki cika naki alkawarin.
Wato akwai wanda ya bada bayanai a cikinmu kenan.
Kawai ka gaya min sunan kowane ne, ni kuma sai na daddatsa shi.
Dole ne mu gano waye.
A cikin wannan daren, Punam za ta bar cikin garin Begusarai, kuma Fulam Takur zai bar duniyar har abada.